Ibrahim fita ya yi noma ya samu kuɗi kuma mai kyauta. Ba kai ka cewa kai kana koyi da Shehu Ibrahim ba, kai kullum sai dai a baka, kai ba za ka bayar ba. Ta yaya Shehu yana bayarwa? Wani ya taba zuwa ya kawo Shehu Ibrahim kyauta kuɗi da daloli, sai ce Sheikh haɗa hadiya, na baka hadiya. Sai Shehu Ibrahim ya shiru a gaban sa fa. Wani yana zuwa sai ya ɗauki kuɗin sai ya ce kai ma na baka hadiya.
Allahu akbar.
Wanda ya kawo kuɗin a gaban sa sai ya rungumi jakar sai ya riƙe, ya ce haba shehi, ai ka buɗa ka ga meye a ciki, kuɗaɗe ne fa na baka. Sai ya ce dan me ka bani? Ya ce dan Allah na baka. Sai ya ce to kai yanzu haka kafi ni ka bani dan Allah, ni ba zan iya bayarwa dan Allah ba, kai wani na baka.
Allahu akbar.
Eh, saboda duk wanda ya aikata wani laifi kowane ne da ya saba da Qur'ani, ya saba kuma ya jingina kansa da almajirin Shehu Ibrahim, wallahi ba almajirin sa ba ne ba, kowane ne. Sheikh Muhammad Al-Alawi ya zo sai ya dira a Kano. Yana dira a Kano sai ya fara yada addini kuma ya riƙa kira zuwa ɗariƙa ta Tijjaniya. Jama'a suka shiga da yawa. Suka shiga ina?
Ɗariƙar Tijjaniya ba?
Suka shiga ɗariƙar Tijjaniya. Sai ya kafa zawiyarsa a Ƙoƙi.
To wannan Ƙoƙi ta nan birnin Kano.
Wannan Ƙoƙi ta birnin Kano. Nan ya kafa zawiya babba inda ake tattaruwa a yi karatu. Ya zama in an ce zawiya ana nufin mahaɗar jama'a da ake wani abu da ya shafi lamarin addinin musulunci. A ɗariƙance kenan shine a ce zawiya.
Zawiya.
Eh, shine ai kalmar larabci ce zawiya.
Kenan idan an ce zawiyar wane ana nufin mahaɗa ta wane wadda ake yaɗa addinin musulunci.
Yawwa, shine inda jama'a suke taruwa shine zawiya.
Na fahimta.
Kawai kamar majalisa.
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 Eh.
To kaga kenan ya kafa zawiyarsa a ina? A Ƙoƙi.
Unguwar Ƙoƙi.
Nan ya ta kira zuwa ga addini, jama'a suka shiga. To amma an samu matsala guda ɗaya, ya tara mutane da yawa. To akwai kuma colonial, Turawan mulkin mallaka lokacin su ne.
To.
Da suka ga wani nan yana tara jama'a, sai suka ce kai, wannan fa wataƙila Faransawa yake wa aiki, tunda su yan Ingila ne. Kai wannan yana ƙoƙarin ya tara jama'a ne don a yaƙe mu. Sai suka kama shi, suka korai daga area gaba ɗaya ma suka fitar da shi. Kaga shi ma ya yi ba da gudunmawa wajen me?
Wajen yaɗa shi ta wannan ɗariƙa
Ɗariƙar Tijjaniya a ina?
A jihar Kano.
A jihar Kano da ma ƙasar Hausa.
Da ma ƙasar Hausa.
To kaga shi na uku kenan. Na huɗu akwai Sheikh Muhammadu Salga.
To.
Eh, malami ne da yake a nan birnin Kano.
Turka shi.
Don sun ba da gudunmawa da hidima da ɗariƙar Tijjaniya, sun ba da ilimi a Kano. Na ce Malam Muhammadu Salga, duk wanda yake birnin Kano ya san shi fannin addini, Allah ya masa rahama.
Amin, amin.
Malam Muhammadu Salga, subhanallah, malami ne kuma da ya shaddada ya tsaurara akan dole sai an bi sunnan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malami ne wanda shi ma ya mai faɗa da malamai da yawa akan duk abin da ya saɓa wa addini, ya saɓa wa Ƙur'ani da sunna, ya bi al'adu, duk a watsar da shi.
To.
Shi Malam Muhammadu Salga to ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, sannan ya yaɗa ɗariƙar Tijjaniya a ƙasar Hausa, yana da almajirai su Maiduguri, su Ghana, su ina ne duka.
To. Wato har da maƙotan ƙasashen mu.
Subhanallah, sosai kuwa. To wannan shi ma ya ba da damar yaɗuwar ɗariƙar Tijjaniya a ƙasar Hausa.
Tijjaniya.
Na gaba wanda ya ba da gudunmawar ɗariƙar yaɗuwar ɗariƙar Tijjaniya a ƙasar Hausa, Sarkin Kano Abdullahi Bayero.
To.
Sarki Alhaji. Ka san a sarakuna shine sarkin da Allah ya masa luɗufi na jewa ya haji.
To shi yasa ake masa wancan laƙabin kenan.
Sarki Alhaji. Alhaji ne kuma sarki.
Allahu akbar.
Ya je ya yi duk sarakunan baya ai ba su je ba. Saboda kafin ka je ka dawo ma wataƙila wani ya ma juyin mulki.
Allahu akbar.
To Sarki Alhaji sanda ya je Maka, yana jewa Maka, a sai ya gamu da Shehu Ibrahim Al-Inyasi Al-Khawlayi.
To.
Shi ma ya je Maka harami. Sai ya ga yanayin nutsuwarsa da yanayin iliminsa da yanayin wato koyinsa zuwa ga Ƙur'ani da hadisi da kuma tsantsar ƙaunarsa zuwa ga manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin Shehu Ibrahim yana cewa idza sara khairul khalqi sirtu wara'ahu.
Mm.
In manzon Allah yayi abu to zan tafi bayansa. Wa in halla yawman fal masiru ba'idu.
To.
In kuma ya tsaya to ni ba tafiya. Abinda annabi yake yi shi zan yi, abinda manzon Allah bai ba ba zan ba.
Yanzu kenan wanda yake cikin wannan tafiya ta ɗariƙar Tijjaniya, idan ya saba da wancan baya tare da Sheikh Ibrahim Inyas?
Na'am. Ina yake tare da shi? Shehu Ibrahim ya yi gabas, shi ya yi yamma. Shehu Ibrahim, subhanallah, mai tsantsar bin shari'ar addini ce, mai tsantsar koyi da manzon Allah ne, mai tsantsar koyi da Alƙur'ani ne.
To. Turkash. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ba za ka zo ba za ka sami inda Shehu Ibrahim Al-Inyas Al-Khawlayi ya zo ya wani aikin sabo kuru-kuru a gaban jama'a, babu. In ku kana da shi sai ka fito da shi, babu wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda duk wanda ya aikata wani laifi kowane ne da ya saba da Qur'ani, ya saba kuma ya jingina kansa da almajirin Shehu Ibrahim, wallahi ba almajirin sa ba ne ba, kowane ne.
Mm.
Kawai yana dai can kamar yanzu ni yanzu gani nan wani zai ce shi almajiri na ne, ban taba ganin sa ba, ya kwaba kwaba sai ya ce to ina ruwa na shi, hakan ba zai cuce ni ba.
Allahu akbar. Mm. Mm. Mhm. Haka ne.
To da Shehu Abdullahi Bayero ya gamu da Shehu Tijjani, ba Shehu Tijjani ba, Shehu Ibrahim Inyas, sai ya ga yadda duk inda ya zauna kawai barin maganganun ilimi yake, soyayyar manzon Allah, a kama addini.
Mm. Mm. Shehu Inyas, Ibrahim Inyas. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda Shehu Ibrahim ya yada addini, ya shiga ƙasashe, ya yada musulunci, ya yada tarbiyya, ya yada komawa zuwa ga Allah a wancan lokacin fa.
Allahu akbar. Mm. Mm.
Ka kalli yanzu yadda zamanin mu yake, duk ka kalli ƙauyuka malam, ba kawai an kama wani abin daban an manta da ilimin addini da sauransu.
Mm. Mm.
Amma a irin wancan lokacin shi ya ta yada musulunci, baya zama a gidansa na Senegal, in ya fita sai ya shekara ɗaya ana tafiya yawon wa'azi.
Mm. Allahu akbar.
Sannan kuma yadda ake ba mu kissa, malam daɗi ake ci a gidansa, malami ne kuma mai noma mai kuɗi.
Mm. To.
In aka fara yanka kaji da wane ne da wane ne dai da sauransu.
To amma malam kuma yana malami kuma mai kuɗi?
Sosai kuwa malam, duk malaman musulunci nan da kake jin labarin su ai masu kuɗi ne.
To.
Ai malami ne ɗan kasuwa, malami ne manomi Shehu Ibrahim.
To. Kenan wannan yana ɗaya daga cikin idan za ka koyi da Malam Sheikh Ibrahim Inyas sai ka zama kana neman na kanka?
Shehu Ibrahim Inyas, ka zama na kanka, ba magana wata hadiya, ka zauna kana wani cewa hadiyo hadiya hadiyarwa da Allah, ka fita ka je ka nema.
Mm.
Shehu Ibrahim fita yi noma ya samu kuɗi kuma mai kyauta. Ba kai ka ce kai kana koyi da Shehu Ibrahim ba, kai kullum sai dai a baka, kai ba za ka bayar ba.
Mm. Mm.
Ta yaya Shehu yana bayarwa? Wani ya taba zuwa ya kawo Shehu Ibrahim kyauta kuɗi da daloli, sai ce Sheikh hada hadiya, na baka hadiya.
Mm.
Sai Shehu Ibrahim ya yi shiru a gabansa fa, wani yana zuwa sai ya ɗauki kuɗin sai ya ce kai ma na baka hadiya.
Mm. Allahu akbar.
Wanda ya kawo kuɗin a gabansa sai ya rungumi jakarsa ya riƙe, ya ce haba shehi, ai ka buɗa ka ga meye a ciki, kuɗaɗe ne fa na baka.
A ciki.
Sai ya ce dan me ka bani? Ya ce dan Allah na baka. Sai ya ce to kai yanzu haka kafi ne ka bani dan Allah, ni ba zan iya bayarwa dan Allah ba, kai wani na baka.
Allahu akbar.
To haka ya kamata duk almajiran Shehu Ibrahim su koyi bayarwa, ba su koyi karɓa jikin almajiri ba.
Mm.
Allah wannan bai kamata ba, wannan yayin da an wuce, ya kamata in ma da masu irin wannan su daina. To kaga kenan sai Shehu wato sarkin Kano Abdullahi Bayero sai ya ce to ai in zai yiwu ina gayyatar ka kai Shehu Ibrahim Al-Inyas ka zo Kano,
Abdullahi Bayero. Mm. To.
ina gayyatar ka ka zo, ina roƙonka da ka zo. Da dama akwai 'yan Tijjaniya, kuma a lokacin Shehu Ibrahim shine halifan Tijjaniya na al'alam, wanda yake masala Tijjaniya a duniyar a wannan lokacin, a wancan lokacin.
Mm. Mhm. Mm.
To yana zuwa aka samu rana ya zo Kano, yana zuwa aka tara masa malaman Kano, su Shehu Tijjani 'yan mota, su Shehu Muhammadu Salga ɗin, su Shehu Atiku, ba wancan akwai Shehu Muhammadu Salga, akwai Muhammadu Salga.
Mm. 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 To.
To haka dai su da sauran manya-manyan malaman ɗarikar Tijjaniya suka taru, ya yi musu karatu, ya ba su abubuwa, ya koya musu ilimai, suka ƙara ƙaruwa daga bayan ilimin da suke da shi.
Mm. Mm. Mm.
Sai kuma su ma suka tashi suka ci gaba da yaɗa ɗarikar Tijjaniya.
Wanda a yanzu da nake ma magana, duk wata zawiya da zaka ji an ce zawiya kaza, To dai ko ta fitacce zawiyar Shehu Man Tijjani 'yan mota, ko Shehu Abubakar Atiku, ko gasu nan, ko su Muhammadu Salga dai, Su ne din dai, sai sauran wa ma jawara.
Kaza. Salga.
To shine yawwa, shine ɗariƙar Tijjaniya ta fantsama ta je duk inda ta je har izuwa yanzu da muke ma magana.
Mabiya.
Kaga wannan shine tarihin ɗariƙar Tijjaniya da shigowar ta Najeriya da kuma waɗanda suka yada ta.
Tijjaniya,
Gashi na yanzu jama'a ana ta yada, kowa, yara sun kama kowa ana ta yadawa.
Ƙwarai kuwa. Yanzu kenan, gafarta malam.
Na'am.
Za mu iya cewa ita wannan ɗariƙa ta Tijjaniya ba kawai waye gari aka yi aka ganta ba, akwai waɗanda suka yi hidima kamar waɗanda muka kawo, waɗanda kuma har yanzu suna nan akan wannan hidimar, suna ci gaba da yaɗa ta.
Sosai kuwa.
To ta yaya mutane za su iya sake fahimta su bi irin waccan hanyar ta waccan ainihin ɗariƙar Tijjaniya da ake kaiwa da aka kawo, saboda wasu ana ganin kamar sun sauka daga layi, ana ganin ma kamar ma ba ɗariƙar ta Tijjaniya suke ba?
Eh, a da dama yanzu ai kawai dai Tijjaniya ake ko tijara ake cewa, ko kawai wasu abubuwan ake yi da amma ba Tijjaniya ba. Tijjaniya kamar da muka faɗa, hiyal azkaru salasa ɗin nan, kamar yadda mai masu Tijjaniya su Shehu Ibrahim suka faɗa, wurde ne guda uku: istighfari, salati ga Annabi, la ilaha illallah. Amma wasu abubuwa kaga mutum ya zo yana ta wasu abubuwa, ko yana ta wani kawai, wai kuma ya ce shi dan Tijjaniya ne, wanda za mu a shirinmu na gaba za mu bayani akan wannan. In Allah da za mu faɗi yanda hakikanin Tijjaniya take da abubuwan da an aikata ba Tijjaniya ba ne, kamar yadda shi mai Tijjaniyar, Shehu Tijjani, Allah kara masa yadda, ya ce: "Idza sami'tum anni shay'an", duk abin da kuka ji an ce ni Tijjani na faɗa, "fazinuhu bi mizani shar'i", ku auna wannan abin da Alqur'ani da hadisi.
Tirkash.
"Fama wafaqa fa khuzuhu", duk abin da ya daidai da Alqur'ani da hadisi to ku kama. "Wa ma khalafa", duk abin da ya saba da Qur'ani da hadisi, fatarkuhu, ku rabu da shi, ku watsar da shi, ba ni ba ne ba.
Gaskiya ne.
To kaga yanzu duk mutumin da ya aikata wani laifi ya ce Tijjaniya, Shehu Tijjani ya fita, ko ka ce Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya fita, can kai dai ka je can kai abin da za ka yi. Allah ya samu dace.
To gafata malam, a ƙarshe.
Na'am.
Na san mabiya wannan shiri wasu za su zaƙu kafin ranar shirin.
Na'am. Na'am.
To ta ya za a iya samun malam, ko kuma tambaya, ko kuma a sunayen da ka faɗa, ko wani yana neman ƙarin haske, ta ya za a iya samun malam don jin wannan bayani?
Inda za a same ni, ba zan faɗi inda za a same ni ba, amma dai zan iya ba da lambar waya.
To malam, a ba da lambar wayar nan.
To lambar waya akwai 081 44 61 30 30, ko kuma 080 22 99 96 91.
To gafata malam, babu wani shafi ko wani guri da za a iya ajiya wadda idan ina son kwafin shirin zan iya ɗauka?
Eh, to akwai shafuka da aka buɗe kamar a YouTube ko?
Akwai YouTube?
To YouTube ɗin makaranta dai da suka buɗe ana sa irin wannan dai, ko Aminu Kano suka sa, Aminu Kano TV.
Aminu Kano? Kenan idan na rubuta Aminu Kano da babban baki kenan?
TV. Eh, da babban bakin Aminu Kano TV.
Ko ma da me dai idan na sa Aminu Kano TV a YouTube zan iya gani.
Kamar dai za a ga irin waɗannan abubuwa.
Kenan bayan wannan ma shirin zan iya ganin wasu shirye-shirye da suke na ilimi ne.
Ya za akwai abubuwan da ake ɗorawa a can.
Alhamdulillah.
Mai son ya ga wani abu in ya duba can zai gani.
To alhamdulillah.
Insha Allah.
To malam, muna godiya.
To masha Allah.
Kuma muna fatan za a zo a ɗora mana da jin yadda irin malaman da suka bada gudunmawa da kuma irin littattafan da wasu daga cikin malaman suka yi.
To insha Allah wannan zamu yi.
To Allah ya bada iko.
Amin amin.
To malam, ba kai kaɗai na gani ba, na ga akwai rakiya, to daga ciki wa zaka bayyana mana?
To ga su nan da yawa, amma dai ga Malam Naziru nan, Salisu Maidile, da kuma sauran 'yan uwa da suka zura ko mu akan wannan shiri, musamman ga sarkin gida Malam Sa'ad Abdulkadir, ga Malam Jibrin nan, ga Malam Jazuli, ga su Malam Yasir da Malam Abba da Malam Husaini, ga su nan, ga wato ga dai su nan da sauransu da yawa.
To muna godiya malam, kai ma zawiyar taka ta ɗebi mutane da yawa.
Eh, ni ma wai kaji wai har da zawiyar ni ma.
To ba saurare, dole fa anan zamu ja labulan wannan shiri na Kyakkyawar Hanya, wadda ya bayyana mana yaya ɗariƙar Tijjaniya take, suwa suka kawo ta, suwa suka yi mata hidima, kuma yaya manufar ɗariƙar Tijjaniya take.
A madadin shehin malaminmu da muka tattauna da shi, wato Malam Hafiz Muhammad Shuwaki, ni da na shirya na gabatar, Muhammad Ai Muhammad Asoke Lefe, nake cewa mu haɗu da ku a ci gaban wannan shiri na Kyakkyawar Hanya. Saduwar alkhairi.